To masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan dandali na nishaɗi, inda a daidai wannan lokacin mun karɓi bakoncin matashi Muhammad Kabir, wanda aka fi sani da L0, wanda za mu tattauna tare da shi. Bayan nan kuma zai nishaɗantar da mu a ɗakin shirye-shiryenmu. Sai ku biyo mu domin ku je da hira tamu za ta kasance. L0.
Alhamdulillah.
Barkanka da shigowa.
Yauwa, barka.
Kafin mu shiga cikin tambayoyin da nake son maka. L0, I'm trying to figure out L0 me yake nufi, ina ka samu sunan?
Yauwa, shi suna, most sunaye are just personality analysis.
To.
Kin gane?
Eh.
Kamar mu artist haka. It's just to Yauwa, kamar stage name.
Kamar stage name.
It's just to make things easy to indicate you da wuri ta handles ɗinka. Kin gane?
Kamar social media handle.
Yauwa, social media. Saboda yawancin Yauwa, saboda yawancin sunayen ba sa da ma'ana, kamar Tech 9, J5.
Sunan kamar kira ka. Kawai daɗin sunan ake ji ko kawai da mutane za su ji
Yauwa. Ba kuma daɗin sunan ba kawai, saboda ana buƙatan unique abu wanda zai zamto kai kaɗai ne ke amfani da shi. Shi yasa na ce is personality analysis.
To yanzu personality, me personality ɗinka a L0?
Binciken mutum ɗaya.
I'm trying to just break it down. Kawai kuma daɗin sunan kawai ka ji ka ɗora kanka.
Okay, so abin da ya sa nake son wannan sunan na L0, saboda gaskiya daga sound ɗin.
L0.
Yauwa, ina da na ji daɗin wannan sound ɗin, kuma mutane sun sani da intro ina wannan alhamdulillah ɗin nan. So kuma it sound like duk yawancin sunan da ya zo da LL, L Musti, L wane ne, sunan Larabawa ne.
Na gane. So a nan aka samu. Na'am. To L0, mun ga yadda ka samu wannan sunan da kuma personality trait ɗin da kace kana da shi. Bara yanzu mu ɗan koma baya, me ya ja hankalinka ma ka fara waƙa?
Abin da ya ja hankalina na fara waƙa, sabida da ina da ƙudurin zama marubuci. So kuma due to yanayin abubuwa da sauransu, kuma ni fa ban cika mai da hankali a karatu ba sosai.
To.
Kawai sai na zaɓi cewa ai to labarin da nake son gaya wa mutane, it will be easy A cikin waƙa.
A cikin waƙa.
So when I was secondary school, that was Ojo a Lagos. Muna irin drum ɗin nan cikin school da sauransu, ana freestyle haka saboda college ne. So mutane na cewa, "Guy, you go good for music oh. You go good for music."
An riga an gano maka wannan talent.
Yes. So kuma da na zo arewa kawai sai na ji sabon abu, saboda shi Hausa rap a wurina kamar sabon abu ne. Saboda na tashi daga western side yawa.
Tunda kai ka saba eh.
Kawai sai na ce ai ni ma zan iya wannan abu. That was 2015. Kawai sai na ce na je na rubuta track.
Amma tun duba da cewa a can kamar a Lagos ka taso har ka samu wannan talent ɗin na waƙa, ya ake kallon kamar Northerners a Lagos idan suna waƙa? Akwai wani kallo da ake musu daban ko kuma duka dai ana haɗuwa ana an yarda da waƙan da kuke yi?
Gaskiya kallon da ake wa Northerners like abun mamaki. Ya za a yi Bahaushe da irin wannan talent ɗin?
Amma sun san muna da talent ai.
Sun sani.
North da talent ai.
Ai sun sani, kin san menene? But due to irin kin san mu a ƙasar nan mun fi, da mu da Inyamurai, zan iya cewa a fannin kasuwanci sun fi sanin mu da kasuwanci, ba wai harkar entertainment ba.
Na'am, na gane.
Kuma saboda culture mu, shigan mu da sauransu, appearances ɗin baya nuna cewa akwai wannan abun. They are not expecting it. Kuma idan ya zo ga talent ɗin, sai su ga ai Bahaushen ma shi ke da real talent ɗin. Saboda yana wuya ko mu da muka tashi can, idan za mu yi rapping ɗin yana zuwa ne grammatical functions.
Yadda suke jin rhymes ɗin da ma, eh.
Yawa, da rhymes ɗin Da rhymes ɗin kuma shi alhamdulillah yaren Hausa kin san yana da yawa.
Sosai.
Akwai rhymes birjik ciki.
Da yawa. Sosai.
Akwai proverb, akwai quote.
L0, ka ce kana son ka isar da sako ta waƙa. Za ka iya zuwa kamar yadda ka samu kamar chance yanzu ka zo Arewa 24 ka ce ni fa saƙon da nake son isar, matasa a tashi a nemi na kai, ko kuma matasa a daina shaye-shaye, ko kuma matasa irin kana da platform da yawa da za ka isar da sako. Me yasa ka zaɓi waƙa?
Abin da ya sa na zaɓi waƙa, saboda ina tunanin ai shi zai kawo ni wannan stage ɗin da zan zo in isar da saƙona. Shi zai kai ni wannan destination ɗin nan nawa da zan yi delivery in saƙon. Kuma saƙon da na fi so in wannan shine kan wannan shaye-shaye. Saboda yanzu inda ce na yi shaye-shaye na zo nan, yadda ma zai magana da ke ba.
Ai ba za mu ma iya zama ba.
So kin gani?
Eh.
So shi matsalan shaye-shaye wato yana lalata reputation da yawa.
Sosai, sosai.
Mai ganin ka da mahimmanci ko kuma mai ganin ka da kima ce ka yaron nan na da hankali.
Amma kuma akwai wani saying da ake cewa wai mawaƙa sukan ɗan in ba su yi high ba, wai wannan waƙar ba sa samun wannan morale ɗin.
So
Kuma gashi nan you are against the shaye-shaye.
Ƙwarai wannan. Eh, maganan gaskiya ne. Kin san menene? Ai su mawaƙan Da suke shaye-shaye, shi waƙa nutsuwa yake so.
Ni fa in ce.
Nutsuwa yake so. So wani idan ya yi shaye-shaye yana samun wannan nutsuwa. Wani kuma idan ya yi zai birkice.
Amma kuma gaskiya ba abin yi bane ba.
Ba abin yi bane.
Kamar in kana normal sense ɗinka in kai waƙa ma kamar
Yawa yawa, wasu kuma yana supporting ɗinsu gaskiya. Wani idan ya sha, wannan nutsuwar da yake buƙata tana zo mai. To abinda ba su yi understanding ba kenan, kamar yadda kika ce mostly suna shaye-shaye ko, sai wani ya ce, "A ai wani ya yi shaye-shaye ya yi kaza, bari ni ma in yi." To wurin nan ne kawai sai ka ga an samu matsala.
Wanda kamar kanka bai ɗauka ba, kaga an samu matsala.
Yawwa.
Yanzu akalla kayi waƙoƙi sun kai guda nawa?
Yanzu aƙalla na yi waƙoƙi sun kai guda 10 haka.
Kana da album?
Eh, ina da mixtape album.
Na'am. To akalla ka yi kamar collabo da manya-manyan mawaƙa, ko kuma a nan gaba kana tunanin za ka yi collabo, kuma za ka yi collabo da wa kake son ka yi collabo?
Amma dai ina da future plan na collabo da su.
Kamar wa da wa kenan? Ina ciki da ni ma fa ina da waƙa. Ko ni ba babbar celeb wannan bace mawaƙa
A za ki iya ga Ruby Gang.
Eh, yawwa, eh.
To kin gani?
Na'am.
Ta daɗe tana yi kuma ta iya har yanzu har gobe.
Amma yanzu aka baka dama, da wa kake son ka yi collabo?
She's talented. So yanzu an aka bani dama a nan Northern, wanda nake son yin collabo da shi shine Kings.
Kings.
Eh.
Eh, shi kuma ya waƙan nasa yake?
Ai waƙan shi kawai very unique kuma yana isar da saƙo.
Yanzu mu kalli daga inda ka taso, 'yan Sokoto, ko kuma in ce haifaffen ɗan Sokoto, yaya ake karɓan kamar waƙar da kuke yi a can? Ya abin yake?
To gaskiya kin san mu Sokoto mun ginu ne da addini.
Na'am.
Ilimi ya fi yawaita wurin nan na addini.
Na'am.
So waƙa a Sokoto babban ƙalubale ne. Sabida yawancin gidajenmu da royal family. Kin gane? Gidan wane wane, gidan wane wane. So karɓuwan har yanzu dai bai gama karɓuwa ba.
Karɓuwa, eh.
Shi yasa ya kamata a lallaɓa a san yadda za a yi ya karɓu.
To amma baka gani daga saƙon da kuke bayarwa a cikin waƙar ne yasa har yanzu ba su karɓi waƙan ba? Da a ce kuna waƙar da ya kamata a ce a karɓa ɗin, ai saƙo ke son ku isar.
Eh, da yake kin san wasu suna yin waƙan da za ta karɓu. Wasu suna irin kamar party jam da sauransu. Amma matsalan da anka samu shine waɗanda suka sanu a harkan a can Sokoton su sun fi yin waƙan shaye-shaye. Amma waɗanda ba su sanu ba, wanda suke ƙoƙarin su sanu, Yawa, upcoming ɗin su ne ba su karɓu ba.
Eh, wanda suke upcoming.
To shi yasa saƙon su waɗannan da suka wannan karɓu a wannan su ya kamata su gyara.
Kamata Zero, akwai tambayoyi da dama wanda muke son mu yi maka, amma lokaci ya ɗaga mana hannu, amma ba za mu bar ka ka tafi ba. Za mu baka dama domin ka nishaɗantar da mu a da waƙoƙin da ka zo da shi.
Insha Allah.
Wanda Allah za mu sani idan waƙoƙin naka a can ɗin zai karɓu ko kuma kai ma dai.
A insha Allah zai karɓu.
To Zero, muna godiya ƙwarai da gaske.
Insha Allah. Amin.
Za mu baka dama. Masu kallo, da fatan dai kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma dai kun ji irin shawarwarin da ya bayar musamman ga wanda suke shaye-shaye. Shaye-shaye ba abin yi bane ba, kuma dai da fatan dai an ɗauka kuma za a yi amfani da su. Za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ba shi dama domin ya nishaɗantar da mu. A dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan dandali na nishaɗi, inda kamar yadda muka muku alƙawari L0 da ya shirya domin ya nishaɗantar da mu. L0. Ni ma fa sunan yanzu ya fare mun daɗi.
Eh mana, ai suna ne mai daɗi.
L0.
Sai ki ce alhamdulillah.
To yanzu wace waƙa za ka fara mana?
Yanzu Chemistry.
He.
Yeah.
Chemistry na Simi ko na wanne?
Combination of love kenan. It's a love track.
Okay, so where are the lovers? L0 have chemistry for you. Bismillah idan ka shirya.
To.
Stay with me and give me your love, full verb, no fata. Stay with me and give me your love, full babe, no fata. Every other day when I stay with you, look into eye. Every other day when I stay with you, look into eye. Energize on me with your loving me, don't you trigger me. You, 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 loving you, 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 baby boo. Oh.
Wow. All the shit I gon' do, I never meant to hurt you. I'm sorry, baby, I can't do without you. But I never say I love you. But why you say to me, I never done, never do. All you need, I got you. Many things about you, I never meant to hurt you.
My gimbiya, my zuciya, my yarinya, come and join me on my selfie. Let me post in my media. In ba ke ba sai rijiya. Let me be your actor in your movie kama Arya. You so beauty, cutie, pretty. Ga manyan ido kamar mikiya. My sweet tantabara, my talia. Like right up on the blackboard, baby, let me be your topic. If you can be my Rubik, never be my phobic. You make me look goddamn in the public, my lubia, my zuciya. Karki sani saman kugiya, haba mana dan ta dan kula ni yar fulani sanki kawai nake so ki bani.
Baby, come closer me now. Hold my body touching you. Baby, come closer me. I'll hold my body touching you. You, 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 you. Baby, you, you, baby, loving you. You, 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 loving you, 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 baby, boo.
Whatever, however, never say never, just remember last year 360, October, November, December. Some don't ever, ever, never look down on me 'cause I'm so clever. We for long, we forever. Your love flow like stream of the river. Give me whatever belong to the Caesar. Rabe raina gimbiyata zuciyata, aurenki kawai nake fata. Never mind juya ni kamar masa, aurenki kawai nake fatan Allah ba mu sa'a. My tattabara ta, you so cutie, yar farfar fata, kin wuce duka mata dunkin ba su rata. You my energy, you my remedy. You the reason when I sing with the melody. You my antidote, you my medicine. Yeah, I will love it in eternity. Thank you, no calamity. I will take it out to my community. We gon' live in sanity. Let me post you in my media. Karki sani hajijiya. Alhamdulillah. Alzarba. Success, my nigga. Wow. Know what time it is. Hey, what up?
Alhamdulillah.
Mai zuciya, mai tattabara, ido kamar mikiya bai. Ai wannan ka gama tsara ta gaba ɗaya. Ai dole ma tafi wata, dole ka ce zaka aure ta. Dole chemistry is chemistry.
Kuma babu Kuma babu ita.
Au, haba.
Eh mana.
Dai kawai akan ka yake kawai babu.
Just it's a fiction story.
Fiction story.
Yeah.
Wai me yasa kuma waƙa haka kuke sai kun gama rera waƙa za a ɗauka akwai wata sai a ce fiction story?
Ai ni da Ni da yake ma ba ma abocin waƙan soyayya ba ne, so fans are just requesting yaushe za ka yi waƙan soyayya.
Sai reality mana.
So I just made it like Yeah, kuma Shi ma gayan ya yi ƙoƙari sif sis.
dropping wannan. Gaskiya ya yi daɗi ƙwarai da gaske. Wow. Kuke tare kuka yi waƙan.
Eh, Bakano Bakano.
Ah, no, Gaskiya ya making sense sosai. To da fatan dai wanda suke ƙoƙarin su fola, gashi na an ba da lines, an ba da drop, sai a dinga dropping one after the other. To Zero, bara in rufe tabarmar shirin sai in baka dama domin ka waƙe mana waƙar ka ta biyu.
To yayi.
Masu kallo, duka duka da wannan shirin zamu dasa aya a daidai wannan lokaci. Da fatan dai kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan kun ji daɗin dukkan shirye-shiryen da muka kawo muku musamman a wannan makon, kuma da fatan dai dukkan shawarwarin da za a bayar aka bayar a wannan shirye-shiryen za a ɗauka domin ya amfani da su. Zan bar ku tare da baƙonmu na wannan lokaci domin ya ci gaba da nishaɗantar da mu, amma kafin nan za ku iya sauke manhajar Arewa 24 on demand domin kallon dukkan shirye-shiryenmu na Gari Ya Waye. A daidai wannan lokaci nake cewa a sha hutun mako, ƙarshen mako lafiya. Zan sake mai da ku hannun L0 domin ya ci gaba da nishaɗantar da mu. L0, wace waƙa ce waƙa ka ta biyu?
Waƙa ta ta biyu sunanta Sorry Arewa.
Sorry.
Arewa.
Sorry Arewa.
Eh.
Something rings a bell, amma dai bismillah.
Yeah. Ko ma me za a